بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Allah ya taimake mu, ya karɓi ayyukanmu na alheri cikin wannan wata, kuma ya daidaita diga-diganmu a bisa tafarkinsa madaidaici, mu samu taimako wajen bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suratul Hashri ko Suratul Nadir tana magana akan abubuwa da dama na ha'incin Yahudawa da sharrin da suke kullawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokuta da dama. Wato daga irin abin da suka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa ba shi da iyaka. Ibn Roman yana cewa akwai yarjejeniya tsakanin Banu Nadir da Bani Amir. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gunsu neman taimako wajen diya, wato da aka yi yaƙin Bir Ma'una, aka kashe daga cikin mahaddatan Ƙur'ani sabon Annabi mutum 70, duk an kashe su. To da aka kashe su, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jira labari dai ya ɓata rayukan mutane duka. Amr ibn Umayya Dumari, ɗaya daga cikin sahaban Annabi, yana dawowa sai ya sadu daga mutum biyu daga Banu Amir ɗin nan, sai ya kashe su. Su kuma sun zo sun yi wa Annabi mubaya'a, sun shiga addinin Musulunci, shi ba shi da labari. Da ya gansu sai ya yi amfani da cewa 'yan ƙabilan nan ne, bari ya kashe su, sai ya kashe su. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tunani ya kamata, tun da lokacin da ya zo Madina ya ƙulla yarjejeniya da kuma abin nan abota da Yahudun Banu Nadir. Dama garuruwan Yahuda a Madina su uku ne: akwai Banu Nadir, akwai Ƙuraiza, akwai Ƙainuka. Banu Nadir su ne farkon zuwan Annabi, sun zo sun kawo delegation, sun ce masa: "Mu ba za mu yaƙe ka ba, muna fata kai ma ba za ka yaƙe mu ba, amma ba za mu yi yaƙi tare da kai ba in kana faɗa da wasu mutane." Ya ce musu: "Na yarda."
Aka yi yarjejeniya, a yarjejeniya suka ce masa kuma sauran abubuwa na zaman lafiya in sun faru tsakaninmu da ku, mu ma za mu nemi taimako gare ka da gare ka, kai kuma in ka nema za mu yi maka. To da Amr ibn Umayya Dumari ya kashe wannan mutum a waɗannan mutane guda biyu na Banu Amir, Annabi ya ce to ai dole sai an biya diyar su, tunda musulmi ne an kashe su, danginsu don a kwantar da hankalinsu, domin Laraba suna da al'ada in dai wato fansa ɗin nan in ba a yi ba ba zai yiwu ba, in dai ka kashe musu mutum sai sun kashe wanda ya kashe. Wannan al'adan dukkan al'umma suna da ita, amma wajen Laraba ya zama fahisha, ya zama abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Idan ba samu mutumin ba, ko dangin shi ma, ko baban shi, ko dan uwan shi, ko dan shi, ko wani dai mutum daga garin shi ma sai su kashe. To saboda haka Annabi ya je gun su waɗannan Yahuda yana neman taimako na diya. To sai suka ce masa, a za mu yi maka, za mu taimake ka. Da suka hau benayensu sai suka taru suka yi shawara, sun ce ai ba wani lokacin da ya dace a kashe Muhammadu kamar wannan lokaci. Gashi nan sahabansa ba dukan suna tare da shi ba, akwai Abubakar da Umar da Ali, Usman baya nan, amma waɗannan suna tare, su kaɗai ne, ai su kaɗan ne. Sai a samu wani dutse kurum a tura daga wani bene ya faɗa kan shi, a ce ai ba sani ba, abu daga Allah ne. Sai suka yi shirya, su suna wannan shiri, Jibril kuma ya zo gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bar wuri da wuri, ba ruwanka da ka gaya ma sauran saboda kar a tada hankali, kai ka fita, sauran za mu fitar su. Sai fita bayan gari, yana tafiya har ya zo ya shiga Madina. Sai aka gaya musu sahabai, ai Annabi ya koma. Suka koma, su sun sauka suna neman Annabi, aka ce musu ai ya tafi. Sun gane wato ya san abin da suka shirya. Da sassafe Annabi ya shirya runduna, sai ya afka ma garinsu, ya same su a can, ya ci su a yaƙi. Aka yi sabuwar yarjejeniya cewa Annabi zai yaƙe su. Su sun ce da lokacin da Annabi ya zo musu sun ce ai ba wanda ya isa ya fitar su daga garinsu. Annabi ya ce musu dai za ku bar gari, kuma kayayyakinku, abinda dai raƙumanku da jakunanku suka ɗauka da dawakanku sun ɗauka, za ku tafi da shi, amma duk abin da ya ƙaru a kan wannan ba za ku ɗauka ba, za ku bari. Suka ce ai ba wanda ya isa ya fitar su daga wato inda suke ɗin nan. Annabi ya ce to shikenan, za a yi yaƙin. To da suka ga da gaske ne Annabi yana yi, an zauna a wurin kwana 21 ko 22, Annabi yana jiran su ba da amsa, ba wato su miƙe wuya, ba su miƙe ba. Can dai sai suka tsorata, sai suka zo suka ce sun yarda. To shi ne suka shiga gidajensu, suna ta rushe gidajensu, suna abin nan, wato suna ɗauka kayayyakinsu, wani abin da suna gani ba za su iya su tafi da shi su ƙone, ƙofa su cire, windo su cire, abubuwa kuma ko su rushe gida daga sama a ɓata shi don kar sahabai su yi amfani da shi. Amma wannan yarjejeniyar kuma ta nuna duk wannan za su tafi ban da gonaki, gonakinsu za su bar wa Annabi duka, ba za su ɗauka, ba za su yin komai a cikin gonaki. Sahabai kuma kafin ma Annabi ya gaya musu wani abu akan gonakin, sun fara yanka itatuwar, wato abin itatuwar dabino, dabino kuma irin lina. Lina ɗin wani nau'i ne na dabino kamar ajuwa, shi iri daban ne, yana da abin nan, karuwanci ya shiga, yana da wato yana da zaƙi sosai, kuma su suna son sa mutanen Madina, shi irin itatuwan lina ɗin nan. To a Allah Ubangiji ya ba annabinsa nasara a kansu, suka yi, Annabi ya mamaye su, ya ƙauratar da su. Sun ce to yanzu mun fita daga nan ina za mu tafi? Ya ce musu kuna iya zuwa Sham. Sai suka je Ariha da Azri'atin a can ƙasar Sham, suka zauna a can. To mutum biyu ne, Ibn Abil Huqiq da ɗan uwansa, su da Ibn Ashraf ne sun tafi Khaibar, amma sauran Banu Nadir duk sun tafi wato ƙasar Sham. Wannan shine wurin hashir na farko, wato hashir ɗin da aka yi musu. An ce su Banu Nadir daga cikin Yahudawa suna da wata ɗabi'a, ba sa shiga fitina.
Ba sa son su shiga yaƙi ko abun nan. Saboda haka duk yaƙe-yaƙen Yahudawa saura ne suke yi, amma su ba sa yi. Sai dai wannan karo Allah ya kawo azaba a kansu. Shine a nan Ubangiji yana ce, walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azabahum fid dunya. Da ba domin Allah Ubangiji ya zartar da hukuncin a kore su daga Madina, a fitar su gidajen su koma can ƙasar Sham ba, ai da an kawo musu wata azaba maimakon wannan, wato azaban kashe-kashe da kuma azabar bauta, a bautar da su kuma a karkashe su. To Allah ya kuɓutar da su daga wannan, ya aza musu azaba mafi sauƙi, shine su ƙaura da abin da sun mallaka, abin da za su iya su ɗauka ɗin su ɗauka su tafi da shi, abin da kuma za su iya su ɗauka kamar ƙasar gidaje da sauransu da gonaki, ba za su iya su cire itatuwan su tafi da su bar wa Annabi. To haka aka yi ittifaqi, suka fita suka tafi, Annabi kuma ya ce wa sahabbai kar a kashe su. Shine a nan yana cewa laula an kataba Allahu alaihimul jala'a wa la'azzabahum fid dunya, da ya azabta su a duniya ma da irin azaban da zai musu a lahira.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
A lahira kuwa Allah Ubangiji ya shirya musu azabar wuta, ba wai sun kuɓuta ba ne.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasula, saboda su sun yi wa Allah da manzonsa sabo, wato sun ƙi su bi Allah ko su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don sun saba wa Allah da annabinsa, shine Allah ya azabta su a nan duniya da irin wannan azaba, gobe a lahira ko ya shirya musu wuta.
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Duk mutumin da yana saba wa Allah, yana ƙin imani da shi, yana ƙin bin annabinsa wanda ya aiko, yana bin yin aiki da littafinsa wanda ya saukar, Alƙur'ani.
فإن الله شديد العقاب.
Lalle Allah yana da tsananin azaba a kansa, wato a lahira.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Abin da kuka yayyanka na itatuwan dabino, wato sahabbai lokacin da sun je sun yayyanka dabinai ɗin nan, sun zo su kaɗai sun zauna suna hira, sai suka shiga tunani, sai sun tsorata. A'a, waɗannan itatuwan me laifinsu? Ai ni'ima ne na Allah, muna ɓarna, mun ɓarnata su. Shin Allah ba zai tambaye mu ba? To a nan wasu suna ce ai abin da kuka yi ba daidai ba, wasu kuma suna ce to ai mu yi abin ne don mu samu nasara akan waɗannan Yahudawa. To shine Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha, itaciyar da na dabinon da kun yanka da wanda kuka bari duk kuka bar ta a tsaye duka, wato da izinin Allah ne. Allah ya yi haka saboda ya kunyata ya wulaƙanta waɗannan fasikai Yahuda waɗanda sun ƙi bin Allah da annabinsa. Wato abin da kuka yi ɗin nan ba laifi ba ne, Allah ne ya ƙaddara kuma kun yi shi daidai da ƙaddarar Allah.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Nadir duka sun ƙaura daga garinsu. Garin ana ce mata Zahra ko kuma Zuhra. Suka ƙaura suka barta, tana kusa da Madina, wato a tsakanin su kilomita 2 ko 3, wato abu kaman gari ɗaya ne dai, amma ba a haɗe suke ba. Dama su Yahudawa kullum suna su daban ne da mutane, tunda su suna ganin kansu su ne halittan Allah zaɓaɓɓiya, wato ba kamar sauran mutane ba ne. Wuta ma ba za ta ci su ba, Allah ba zai musu fushi ba, ba wani haram a wurinsu, duk abubuwa halal ne gare su, ko ma sun zama haram ga sauran mutane. To shine bayan sun tafi, mutum biyu ne a cikinsu sun musulunta, sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun shiga addinin Musulunci. To waɗannan sun kuɓuta tare da Annabi, kuma ya mayar musu da gonakinsu da kuma duk dukiyoyinsu, mutum biyu ɗin nan.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Abin da kuma Allah Ubangiji ya ba annabinsa sallallahu alaihi wasallama daga gare su, sun gudu suka bari, ba kun yaƙi ne kuka samu ba, ba kun wani wahala kun samu ba ɗin nan, dama irin wannan za a ajiye a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sarrafar da shi yanda Allah ya umurce shi, ba wai za a raba wa mutane ba ne shi abin da wato abin. Saboda haka abin da su Banu Nadir suka bari ɗin nan ya zama fai'u. Fai'u kuma shine abin da Allah zai ba annabawansa ba tare da an yaƙi ba.
ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Saboda shi Allah Ubangiji wani lokaci yana wato afkar da annabawansa da manzanninsa, yana ba su iko su afka ma wasu waɗanda ya so ya yarda a cikin halittansa idan ba su tuba ba.
والله على كل شيء قدير.
Allah ko ga yin komai da komai yana da ikon yin komai da komai, ba abin da zai gagare shi. Saboda haka ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama abin da su waɗannan Banu Nadir suka bari duka na dukiya, kuma shi ya rarraba shi ga a tsakanin Ansar wa a tsakanin muhajirai. Mutum biyu ne daga cikin Ansar ya ba su daga ciki saboda ba su da abu, su mutum biyu ɗin nan sai su ma ya sa su cikin muhajirai. Muhajirai su ne waɗanda sun bar dukiyoyinsu a Makka, sun bar kayansu duka a Makka, ba su ɗauki ko tsinke ko ciyawa ba su ɗauka ba daga cikin abin da suka, ko zare ba su fitar da shi ba. Saboda haka ya raba musu wannan don su ma su yi amfani da wannan. Allah ya taimake mu.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى.
Kuma duk abin da Allah Ubangiji ya fore ma annabinsa sallallahu alaihi wasallama daga mutanen ƙauyuka da garuruwa na waje wanda aka fara yaƙi da su tukun aka samu ya zama ganima ɗin nan, to shi abu ne wanda za a raba. Falillahi.
فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
To shi kam za a raba falillahi, akwai kashi ɗaya za a ce za a ajiye a baitul mali wanda za a yi, za a biya in wata buƙata na musulmi ta tashi na jama'a, amma ba na mutum guda ba. Falillahi walin rasuli, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma kashi ɗaya za a bashi saboda amfanin iyalansa. Falillahi walin rasuli zil qurba, da kuma danginsa makusanta, su ma za a ba su daga ciki. Wal yatama, da kuma musakai, wato marayu, su ma za a ba su daga ciki. Wal masakin wa sabili, ko da kuma matafiya waɗanda guzurinsu ya ƙare, matafiyi in guzurin shi ya ƙare ya biya ta wajen, sai a bashi ma daga ciki.
كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Saboda ba a so a kuɗi ya taru duka a hannun mawadata waɗanda su haka ma suna da arziki, ba su buƙatarsa, ya zama a hannunsu su haɗa kan kuɗinsu, sai a ga tarayya ya rabu kashi biyu, wasu suna cikin wahala, wasu kuma suna cikin wato jin daɗi. Saboda haka Allah ya koya mana ko kuma ya umarci annabinsa wannan dukiya a raba tsakanin waɗannan da aka ambata, sai ya zama wanda yana da shi yana da shi, wanda ba shi da shi ya samu, sai a samu daidaita a cikin tarayya, a samu kuma zaman lafiya, ba hasada ba abun nan.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Kamata ya duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya baku ku karɓa ku yarda da shi, abin da kuma bai baku ba ku gode wa Allah, ku fidda tsammani daga ciki. Cikin hukunci kuma duk abin da annabi ya umurce ku da shi ku yi aiki da shi. Kar ku ce a sai mun duban ganshe cikin Qur'ani sannan za mu yi aiki da shi. A'a, duk abin da annabi ya ce ku yi to ku yi, da Allah ne ya umurce shi. Wa ma atakum ar-rasul wa ma nahakum anhu fantahu, abin da kuma ya hana muku to ku nisanshe shi, ku bari. Saboda haka yake ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, ko wa ma nahaytukum anhu fajtanibu, abin da kuma na hana muku ku nisance shi, ku bar shi. Haka dai wato sai wata rana.
Ummu Yaqub. Ita Ummu Yaqub ɗin nan ɗaya daga cikin manyan mata waɗanda tana da ilimi, kuma ta zo wurin Sayyidina, abin nan, wurin Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Ta ce masa, ya Ibn Mas'ud, na ji ka kana ce wato an hana, ka hana mata kar su yi a gashinsu da abin da ya shafe su abin da suka ga dama. Kana ce wato wanda ta yi zane da wanda ta gyara gashinta ta yayyanke gashi da wanda wato duk dai waɗanda suka yi wani abu wanda yake na canza halitta, kace la'antattu ne a gun, wato annabi ya la'ance su. To ina ka gani? Ƙur'ani na karanta tun daga farko babu shi. Yace mata, kin karanta duka babu shi? Yace to a cikin karatun ki kin zo akwai wata aya da tana cewa wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu. Kin karanta wannan? Tace na karanta. Tace na farko dai take masa, to yanzu ko a gidanka in an shiga za a samu mata masu irin wannan abu? Yace mata, to bismillah ki shiga. Ta shiga ta duba, ta zo ta ce babu, ban gani ba. Yace wallahi da kin samu da ba za mu zauna da ita ko da minti ɗaya a gidan nan ba, wanda ta saba wa annabi. Ya ce mata, to kin karanta Qur'ani? Take ta karanta. To wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu wattaqullah, wannan aya kin karanta ta? Tace eh, ba ta mai da hankali ba. Yace mata, to a nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya faɗa Allah ya la'anci matan da suna kwatanta kansu da maza, waɗanda za su kamaci maza, da waɗanda suke zane don su gyara halitta, da waɗanda suna yanka gashi ko kuma su ƙara gashi don wato alwasila wal mustausila da dai makamantansu. Ya ce mata annabi ne ya hana, domin annabi ya gaya mana duk abin da ya gaya mana mu yi aiki da shi, abin da ya hana mu kuma mu bari. To wannan cikin abin da annabi ya umarce mu da shi kuma da abin da annabi ya hana mana. Saboda haka wato ita take masa, innaka tanha anil washima, wanda tana zane, wanda tana wato wannan washim din yanzu ana yi da yawa ma, da a fuska da abubuwa ana yi, amma yanzu hannaye da menene jikin waɗanda dai ba musulmi ba fa, ba musulmin kirki ba, in ka gani dan musulmi yayi ma washim din kamar abu ne wanda za a yi da wuta ko menene a canza fatan jiki, a caccanza ta da rubuce-rubuce da zane-zane. To wannan shine annabi ya hana. Ya ce, ta ce masa, ka ce wai annabi ya hana waɗannan zanukan da aka yi, shin abun a ƙur'ani ne ka gani ko abu ne daga kanka ne ka zo mana da shi? Ya ce mata, kin karanta ƙur'ani? Take na karanta shi tun farko zuwa ƙarshen sa, ina neman wannan abun da na ji kana faɗa ɗin nan ban samu ba. Ya ce masa, to manzo Allah shine ya ce, wato ya ce na ji manzo Allah yana hana anil wasila wal washima wan namisa. Ya ce na ji shi yana hana mai wanda tana ƙara gashi akan gashinta, shi ta bata da gashi sai ta sa gashi wanda yake ba nata ba don ta bayyana fuskan mutane tana da gashi, ta kyakkyawa ne, wani ya je ya aure ta kuma in ya je da ita sai gashin ya fita kuma ya ganta wani iri, wani abu ne daban. To wannan annabi ya hana. Sannan kuma wannan wanda tana abun nan ita wannan alwashima da wasila da kuma abin nan namisa. Annamisa kuma ita ce wanda wato tana so ta zama namiji, gashinta duk ta yanke ta bar wani abu kaɗan a cikin kanta don ta zama wani abu daban. Shine annamas, shine da yanka gashin kai, ko kuma gona ka zo ka yayyanke bakin gashi, bakin itaciya ka yayyanka kan ganyenta ya zama duka daidai. To irin wannan ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To da ya gaya mata haka sai ta ce masa, "Ai, wasu iyalanka ma in an shiga an duba su za a samu irin wannan." Ya ce mata, to ki shiga ga gidana. Ta shiga, ta zo ta ce, a gaskiya ban ga komai ba. To sai ya ce mata, ta inda mu wallahi da mun samu ɗaya ya yi irin wannan gidanmu minti ɗaya ba zai zauna ba, zai bar mana gida. Mu wannan ba aikinmu ba ne. To Ta ce masa, to ya za a yi? Ya ce mata sai ki yanda annabi ya faɗa. Wayannan abubuwa duka in kina yi ma ki hana, ki bari, in kuma ana yi ki hana. Allah ya aiko mana annabi saboda mu bi abin da ya gaya mana kuma mu bar abin da ya hana mana. Saboda haka ki bi waɗannan dokoki.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ku ji tsoron Allah wajen bin umarnin annabi da kuma guje ma wato haninsa. Wato ku ji tsoron Allah, inna Allah shadid, wato wallahu shadid, Allah dai yana da tsananin azaba ga mutumin da yana saba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Wato waɗannan dukiyoyin da aka samu na ganima ana raba waɗancan da Allah ya ambata, wanda ya faɗe su, wato Allah da manzonsa da abin nan marayu da kuma alayen annabi da sauransu, duk abin da aka ambata cikin ayan nan, da kuma faƙirai, matalauta ko marasa abu, waɗanda aka ƙaurar da su ƙarfi da yaji daga Makka, suka bar duk abin da sun mallaka a can suka zo, su ma ana iya ba su daga cikin wannan dukiya na ganima. Min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardarsa, suka bar gidajensu da dukiyansu sun zo, su ma za a ba su daga wannan dukiya.
وينصرون الله ورسوله.
Sun zo kurum saboda su taimaki Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam.
أولئك هم الصادقون.
Waɗancan su ne waɗanda za a ce sadiƙai a wajen imaninsu. Abinda suka faɗa na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ɗin ba shakka ba kokonto a ciki. Sun faɗe shi ne da gaskensu.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, wa'anda suka riga zama a cikin Madina, su ne mutanen Madina, kuma waɗanda sun riga bayyana a imani a cikin Madina, a cikin dukkan mutane gabanin zuwan waɗannan muhajirai, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son mutumin da ya ƙaura ya zo gunsu. Daga cikin siffansu suna son muhajirai da suka zo wurinsu.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Yana daga cikin sifofinsu su waɗannan suna son muhajirai da suka zo musu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, duk abin da Allah ya ba su ba ruwansu da babu wani soyayyar da za ta hana musu ba su shi, suna ba su shi. Wa yusiruna ala, kuma suna fifita sahaban da suka zo su muhajirai ɗin, suna fifita su ala anfusihim, bisa kawunansu. Wato na ɗaya dai, na farko, su waɗannan mutanen Madina ba sa hasada. Duk abin da muhajirai suka samu ba za su sa kwaɗayi a ciki ba. Shine wato wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, duk abin da aka ba muhajirai su ba su da kwaɗayi a cikin shi, kuma za su yi musu hasada kansa ba. Wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita su a kansu a cikin abubuwa na duniya. Walau kana bihim khasasa, ko da suna jin yunwa sai su ciyar da su waɗannan muhajirai su bar kansu, saboda tsananin son su na addini da ƙarfin taimakon su na addini.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To kuma duk mutumin da Allah Ubangiji ya bashi nasara akan wato rowan kanshi, ma'ana Allah ya bashi nasara akan barin son zuciyarsa, to waɗannan masu barin son zuciya ɗin nan humul muflihun, su ne masu riba, masu tsira gobe a lahira.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم.
Wallazina ja'u min ba'dihim, sani waɗanda suka zo bayansu, Ana maganar waɗanda sun riga mu gidan gaskiya da waɗanda sun zo baya. Sunnan da suke ya kamata su bi ita ce. Wallazina ja'u min ba'di, waɗanda sun zo bayan su kuwa, yaquluna, suna addu'a suna cewa, rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya akan imani, ya Allah ka gafarta musu suma. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kar ka sanya wani keta ko ƙiyayya ko hasada ko kwaɗayi a cikin zukatanmu. Wato Allah Ubangiji ka cire duk wani abu na keta, na hasada, na daga zukatanmu game da abin da ka ba wa'annan magabatanmu na ƙwarai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, Allah kai ne Ubangijinmu, kai ne mai jin kai mai rahma. Wannan addu'a kamata yi musulmi ya dinga yi, saboda Allah ya nuna mana shine na baya ya kamata su yi wa waɗanda sun riga su wannan addu'a kullum. Imam Ahmad radiyallahu anhu ya kawo wani hadisi, yana ce haddasana Yazid akhbarana Humayd an Anas qala qala al-muhajiruna ya Rasul Allah ma ra'ayna misla qaumin qadimna alaihim أحسن مواساة في قليل ولا أحسن بدلا في كثير، لقد كفونا المؤنة وأشركونا في المهنة حتى لقد خشينا أن يذهبوا بالأجر كله. قال لا، ما أثنيتم عليهم ودعوتم الله لهم. Ya manzon Allah, ba mu taɓa ganin mutane masu kyautatawa wani kamar waɗanda mun zo mun sauka a kansu, mu ne baƙi, su ne 'yan gari, wayannan Ansarawa, wato ba mu taɓa ganin irinsu ba. Duk wani abu wanda Allah yana ba su, sun fi so mu mu samu maimakon su su samu. To shi ne muna fata, mun ji tsoro wayannan wato sun ɗau duk nauyinmu, sun bar mu je ba ma neman komai, kuma duk wani abu na jin daɗi sun samu a ciki, kuma nasu ne. Har mun ji tsoro su waɗannan su tafi da dukkan lada, mu ba za mu samu komai bai gobe a lahira. Shine annabi ya ce musu la, ai babu, ma asnaitum alaihim wa da'awtum Allah lahum, muddin kuna gode musu, kuna ambaton abin da suka yi muku na alheri da kyakkyawar niyya, kuma kuna musu addu'a Allah ya saka musu akan abin da suka yi muku, to ku kuma su ma za su samu ladar ku, kuma ladan ku daidai da nasu, ba abin da zai gaza muku. Haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu. A cikin wani hadisi daban, Bukhari shine ya ruwaito shi, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji Anas ibn Malik lokacin da ya kharaja, hina kharaja ma'ahu ila al-Walid, qal da'a annabi sallallahu alaihi ansar an yuqti'a lahum al-bahrain. Lokacin da annabi sallallahu alaihi ya zo masa cewa an ci yaƙi a na Bahrain ya zama na annabi, ya ce zai ba su, ya kira ansar ya gaya musu, qalu la illa an tuqi'a li ikhwanina min al-muhajirin mislaha. Suka ce masa a'a, ba za mu yarda mu karɓe ta duka ba, sai dai za ka raba ta daidai wa daidai tsakaninmu da ƴan uwanmu muhajirai da suka zo daga Makka. Wato kaga dai abin da nan ana so a koya mana dai sadaukar da kai da kuma ƙarfin taimakekeniya tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. In ka fi shi ƙarfi ka taimaka mishi, in ya fi ka ƙarfi shi ma ya taimaka.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
To su waɗannan, wato wannan maganar su munafukai kenan. Munafukai lokacin da Abdullah bin Ubay ibn Salul da aka fara, annabi ya fara zuwa wurin su a Banu Nadir yaƙi, da dare sai ya tashi da wasu mutanensa sun je sun same su, sun ce musu ku ci gaba da yaƙinsa, shi ku yaƙi annabi ɗin, ku yaƙe shi, mu kuma za mu taimake ku, ba za mu gaza da komai ba, za mu taimake ku kuma mu yaƙe shi mu ma tare da ku. Annabi da ya kai hari da jama'arsa can garin Nadir, Abdullah bin Ubay bai aika ba, Bai zo ya halarta ba. An yi kwana 2 babu, kwana 10 babu, 22 babu. Allah, me ya faru? Sai ne sai shine sai sun tsorata su Banu Nadir din, tsoro ya shiga zukatan, suka ce to wannan munafikin ya yaudare mu kenan, ya samu cikin wahala, yana so ya halakar da mu. Saboda haka mu sallama wannan mutum, mu bashi abin da yake so, mu samu kanmu, kar mu mutu a banza. To shine Allah nan yana gaya mana cewa mu kalli abin da wayannan mutane suka yi. Alam tara eh?
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم.
Kaga baka gani ba waɗannan da suka munafukai suna gaya ‘yan uwansu, wato Yahudawa waɗanda suna Banu Nadir, shi a nan ana nufin shi Abdullahi bin Ubay ibn Salul da jama'arsa. Yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru, suna ga ‘yan uwansu waɗanda sun kafirta daga ma'abota littafi, su ne Yahudawa waɗanda sun kafirce da abin da Allah ya ga musu a cikin littattafansu, cewa da akwai wani annabi da zai zo, ga siffarsa, ga siffarsa, in ya zo ku bi shi. Amma yanzu da ya zo kuma sun ƙi shi, sun ƙi bin shi. La in ukhrijtum, suna ce musu idan an kore ku daga garinku, la nakhrujanna ma'akum, za mu fita mu ma bar Madinan nan tare da ku, za mu je duk inda za kai ku. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, ba za mu bi ra'ayin kowa akan ku, wato ba za mu taimaki ko kuma mu bi kowa akan yaƙi da ku ko kuma faɗa da ku ba, za mu taimake ku har ku samu nasara. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ba za mu bi kowa ma, ba za mu bi shi ba akan ku har abada. Wa in qutiltum, in kuma an yaƙe ku, lanansurannakum, za mu taimake ku har ku yi nasara. Wallahu yashhadu innahum lakazibun, Allah ko ya san cewa ƙarya suke yi. Ko an yi faɗa da su, wato da Yahudawan, su ba za su iya su je su taimaka ba. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, in an kore su sun fita daga Nazir, daga Zuhra, ba za su bi su ba, wato su ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahum, in kuma an yaƙe su to ba za su taimake su ba. Wala in nasaruhum, ko ma sun fita sun nuna cewa za su taimake su, to la yuwalluna ladbar, za su gudu su bar su. Thumma la yunsarun, kana ba za su yi nasara ba. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, haƙiƙa ku kun fi nauyi, wato tsoronku a zukatansu ya fi nauyi, wato kun fi suna jin tsoronku fiye da Ubangiji ma. Su wato su munafukan da har Yahudawa ma, wato suna jin tsoron muminai ko kuma musulmi fiye da abin da ake kwatanta, wato har tsoronsu ga waɗannan a mutanen annabi ɗin nan, yadda suke jin tsoronsu ya fi abin da suke jin tsoronsa daga Allah. Bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ne marasa hankali, ba sa fahimta. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana, ba za su yaƙe ku ba sai dai idan sun kasance cikin ganuwa, garuruwa waɗanda an kewaye su da garu da menene, abubuwa dai na tsaro iri-iri. Amma in waje fuska da fuska ba za su iya su yaƙe ku ba. Illa fi quran muhassanatin am wara'i judur, min wara'i judur, ko kuma bayan ganuwa ko kuma da garu. Ba'suhum bainahum shadid, in ka gansu suna faɗa a tsakaninsu, lalle lamarinsu yana da girma, za ka ce ka waɗannan jarumai ne. Tahsibuhum jami'an, in ka gansu kuma suna mu'amala, zaka ce zaka zaci duk zuciyarsu ɗaya ne, kalmar su ɗaya ne. Wa qulubuhum shatta, amma zukatansu daban-daban suke. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun, saboda sun kasance mutane ne ba su da hankula, ba su da hankali.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
كمثل الذين من قبل قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Wato Mujahid da Suddi da Muqatil Ibn Hayyan sun ce kamisi ma asaba kuffara Quraish yawma Badr, wato abin da yana jiran munafukai din da waɗanda suke ƙoƙarin taimaka musu ɗin nan, irin abin da ya shafi wasu kusan dan, wato don wannan magana a bayan yaƙin Badr ne, kafin yaƙin Uhudu.
Domin yaƙin Uhudu shine ta da fitinan da aka daga baya ta zo ɗin nan.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Kamar shaiɗan yayin da ya gaya ɗan adam ka kafirce, ka rabu da batun Allah ɗin nan, ka bari, ba wani abu na gaskiya ba ne.
فلما كفر قال إني بريء منك.
Ya ce da ya kafirce sai ya ce masa, to ni kam na barrantu daga gare ka, ba ruwana da kai, kai ne ka jawo ma kanka.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ni fa ina jin tsoron Allah, ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Na yi imani da shi, akwai Allah, akwai shi, kuma yana da iko a kaina, kuma yana da iko a kanka. Tunda yanzu ka kafirce, to sai abin da ya yi maka.
كان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها.
Fakana aqibatuhuma annahuma fi an-nari khalidaini fiha. To haka nan ƙarshen lamarin su dai ya kasance su biyu duka, shaidan da wanda ya yaudare, duk suna cikin wuta.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan shine sakamakon da za a yi ma kafirai gobe a lahira.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
To an kawo wani wato misali na wannan kissa a zamanin da aka ce wato wani mai ibada cikin Banu Isra'ila, cikin Yahuda a zamanin da, ta yi kama da wannan kissa. Ya ce حدثنا خلاد بن أسلم أخبرنا النضر بن شميل أخبرنا شعبة عن ابن إسحاق سمعت عبد الله بن نهيك قال سمعت عليا رضي الله عنه، ناجي سيدنا علي yana cewa inna rahiban ta'abbada 60 sana, wani wato mai ibada ko kuma wani malamin abin nan ma'abota littafi cikin Yahudawa da ya yi ibada shekaru 60. Wa inna shaitan aradahu fa a'yahu, shaitan kullum ya zo ya bata masa ibada, ya gagare shi, ya rasa abin da shaitan zai yi da shi. Fa amada ila imra'atin fa ajannaha, sai ya gun wata mace sai ya sa ta ta haukace, shi shaitan din. Wala ikhwa, ita tana da ƴan uwanni. Fa qala li ikhwatiha alaykum bi hadha alqus fayudawiha, ku kai ta wajen wannan mai ibadan nan, shine zai magance ta, wani ba zai iya ba, ku kai mata, ku kai masa. Qala faja'u biha ilayhi fadawaha, ya ka suka kawo ta wurinsa, yayi mata addu'a ta warke. Wa kana indahu, sai ta zauna tare da shi wani lokaci kafin a tabbatar cewa ta samu lafiya ƙwarai. Fa bainama huwa yawman indaha iz a'jabat, wata rana tana zaune tare da shi ta ba shi sha'awa. Fa ataha, sai ya afka mata, ya ba ta kuma ciki. Fa habilat, ta yi ciki. Fa amada ilaiha fa qatalaha, sai shi wannan mai ibadan ya ga asirin shi zai tonu, sai ya je ya kashe ta, ya kashe wannan matar. Fa ja ikhwatuha fa qala ash-shaytan lirrahib, wato sai yan uwanta sun zo wajen wannan mutum suna so su karɓi, suna so yan uwansu, in babu kuma za su kashe shi maimakonta. Sai shaidan ya zo masa yake masa, ka gani ne fa abokinka na da, abinda kana yi ya gajiyar da ni, nayi nayi ban same ka ba, ni na shirya maka wannan tarko. Ana sana'tu hadha bika fa ati'ni unjika mimma sana'ta, wato ka bi ni, zan kuɓutar da kai daga abin da ka yi, mimma sana'tu bika, zan kuɓutar da kai daga abin da na shirya maka. Abin da nake so ka yi min sujada ɗaya tak, isjud li sajda wahida, isjud li. Fa sajada lahu, sai masa sujada don ya kuɓuta bawan Allah. Falamma sajada lahu qala inni bari'un minka, ni fa na barran ba ruwana da kai, yanzu kam ka zama mushriki kafiri, shikenan. Inni akhafu Allah rabbal alamin, fa ina jin tsoron Allah ubangijin talikai, ba ruwana da kai. فذلك قوله كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما في النار خالدين فيها ذلك جزاء الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoro cikin duk abubuwan da kuke yi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kowane mutum bari ya duba abin da ya gabatar ga gobe, wato kowane mutum ya tuna ayyukan alherin da ya gabatar a gabansa domin ranar gobe. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah fa cikin duk abin da kuke yi. Inna Allah khabirun bima ta'malun, ku sani Allah yana sane da duk abin da kuke yi shi a ɓoye, balle ma na waje.
Kamar yadda aka saba, 'yan uwa sun aiko tambayoyi. Wannan bawan Allah na so a yi masa ƙarin bayani akan hadisin tasahbe wanda Ibn Abbas ya ruwaito, Abu Dawud ya fitar a hadisansa da kuma Ibn Majah.
To, salatu tasabihi nafila ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓe baffansa Al'abbas da ita. Ba wai ya keɓe shi akan shi ya yi ta wani ba zai yi ba, a'a, shi ne farkon wanda aka ba, sannan wani kuma in yana so ya yi sai ya yi. Shi Annabi ya gaya ma baffansa Al'abbas, ya ce masa: ya Abbas, ya amma, ya baffana, ala u'tik, shin ba zan ba sai in baka wani abu ba? Ala amnahu, shin ba zan kyautata maka ba? Ala ahbu, shin ba zan keɓe ka da baiwa ba? Ala af'alu laka ashara khisalin, shin ba sai yi maka wato abubuwa 10 daban-daban, kowane ɗaya yana biyan bukatanka? Idan anta fa'alta zalika, idan ka aikata waɗannan abubuwa guda 10 ɗin nan, Allah zai gafarta maka laifin da ka yi duka, na farkonsa da ƙarshensa, tsofonsa, sabonsa, da kuma na kuskuren da ka yi, wanda ka yi da ganganci, da babba da ƙaramin, daga laifuffuka na ɓoye na a bayyane, duk gabaki ɗaya cikin waɗannan abubuwa guda 10, duk wato zunubin da ka yi cikin waɗannan halaye duk Allah zai gafarta maka. Ya ce masa: a ina son wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa: za ka yi sallah raka'a guda 4, za ka karanta cikin kowace raka'a Fatiha wato da sura, Fatihatul Kitab da sura. Idan ka gama karatu a cikin raka'a na farko, sai ka ce kana tsaye kafin ka yi ruku'u: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Za ka karanta wannan 15, sannan ka yi ruku'u. In ka tashi, in ka yi ruku'u, sai ka ce kai kana ruku'u ɗin 10, sai kuma ka ɗaga kanka daga ruku'u ka faɗe ta 10, sannan kuma ka yi wato sujada, kana sujada kana ka faɗe ta 10. In ka ɗaga kanka daga sujada na farko ma ka yi ta wato 10, sannan za ka yi sujada na biyu ka faɗe ta 10. In ka ɗaga kanka daga sujada ka faɗe ta wato addu'o'in nan 10. Idan ka yi haka, ka samu wato tasbihi ko kuma zikiri 75 a cikin kowace raka'a. Za ka yi wannan a cikin raka'a guda 4 in ka samu dama. In ka samu damar yinta kowace rana ka yi ta. In ba za ka iya ba, ka yi ta dai lokacin da ka samu dama cikin kowane juma'a. Kuma in ba ka yi haka ba, to kowane wata ka yi ta ko da sau ɗaya ne. In baka samu dama ba, to a cikin rayuwarka dai ko da sau ɗaya ka yi ta, kar ka bar ta. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, Ibn Majah kuma ya ruwaito shi. Shi hakika hadis salatu tasabihi abu ne wanda yana da tushe, kuma ta shahara a cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu ne suna shakkanta, suna maganar cewa a'a, ba ta da tushe, ai ma an rubuta ma littattafai da dama akan ƙaryata wannan abun. Amma wannan nafila tana da tushe, kuma sahabai duk suna amfani da ita, manyan malamai kuma duk suna yi.
To saboda haka in mutum yana son ta sai ya yi ta, kuma tana nan a cikin littattafai mafi kusa, wato Targhib wa Tarhib, a duba can za a samu cikakken bayani game da ita.
Masha Allah. Wannan yana ce yana neman shi ma ƙarin bayani akan hadisin ash-shu'umu fi dari wal mar'ati wal faras, da kuma in yakun min ash-shu'umi shay'un haqqan fa fil farasi wal maskani wal mar'a.
Wato shu'umi abu ne wanda yake an sani. Shu'umi dai kun sani mutum shine camfi, camfawa ko yawwa. Wato ba a camfi baya cikin kowane abu, sai dai a cikin gida in za ka saya, watakila camfi zai shiga ciki, ko ka auri mace, ko kuma ka sayi doki. Wayannan abubuwa uku watakila samu wannan shu'umi a cikin su. Saboda haka ka roƙi Allah kafin za ka yi kowanne, ka yi istikhara sannan ka yi su, sai Allah ya kuɓutar da kai daga wannan tasha'umi. Ko kuma dai an ce maka kai muwahhidi ka nisanci tasha'umi, kar ka yarda. Tasha'umi dai da yawa wasu a ƙauye masu misali ya tashi zai je kasuwa, ya ga tsuntsu ya tashi daga dama ya je hago, ya ce to ai wannan kasuwan ba riba, sai ya bar tafiya, ko kuma dai shi kenan ya ji ransa ɓace. In ya gan shi ya tashi daga hagu ya nufi abin nan dama, ya ce to wai wannan akwai alheri, sai ya ci gaba da shi. In ya miƙe gabansa can kuma ya ce to ai abun a gabansa zai samu. To wannan camfi duk babu shi a shari'a. Ya kamata dai duk wani abun da za ka yi akwai addu'ansa, akwai tartibinsa. In ka tambayi malamai za su gaya maka. Kana so ka je kasuwa, ga addu'an da za ka yi, za ka yi wato abin nan noma, ga abin da za ka yi. To kan duk dai yarda da Allah da gode masa, shikenan sun rufe duk wannan ƙofa. Saboda haka in za ka sayi gida, ka yi istikhara kurum kuma ka shiga gidanka. In za ka yi aure, ka yi aure, ka yi istikhara, ka yi aure kurum, ka auri matanka. Haka kuma in kana so ka sayi doki, ka yi istikharan ka sayi wannan doki kuma ka yi amfani da shi, ba komai. Ya zo a cikin wato lafazi daban na wannan hadisi daga Abdullah bin Umar bin Khattab, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce in camfi da akwai shi, to lalle sai dai a cikin wato doki ko kuma gida ko kuma mace in za a aure ta.
Dan uwa yana neman hukuncin ba da zakkan fidda kai banda abubuwan da hadisi ya ambata, wato ƙwayoyin abinci banda sha'ir da tamr, ya nemi wani abu daban ya bayar, ko ya halatta ya haka?
Zai halatta bisa mazhabar Abu Hanifa, kana iya ba da kuɗi maimakon wannan. Kuma muna gani a wannan zamani, maimakon ka auna abin nan masara ko abin nan, ka san shi abin da ake so da za ga irin abin da matsakaici mutanen ƙasa suna ci. A ƙasar mu yanzu yawancin abin da mutane talakawa da masu abun hannu duk suna ci din menene? Shinkafa. To ka ga in ka fitar daga shinkafa ka wadatar. To in kuma ka ga shinkafan ba za a so shi ba, ka cire kuɗi ka bayar imanin abin inda zai biya bukatan ka yi haka, muna fata Allah zai karɓa. Sai dai ka yi yanda annabi ya yi ɗin kwam ya fi alheri. Shi ne dai cewa ka ba da daga shinkafa abin da aka faɗa ɗin nan.
To wannan ɗan uwa shi ma na cewa ko ya halatta mutum ya cire zakka a garinsu ya kai wani gari ya bayar?
Ba daidai ba. Ya cire musakan garinsa ne, don su ne za su yi sallah tare. Ana ba wanda za ku yi sallah a garin ku ɗaya sai ya ji daɗi. In kana so ka kai wani wuri daban, ka keɓe kyauta ka kai wani gari daban. Wannan kuma na sadakan na zakka na fidda kai sai ka ba a garinka.
To wannan kuma yana neman hukuncin wanda bai ba da muhimmanci gaba da zakkan ba sai bayan an yi sallah an yi komai tukuna.
A to a nan ya yi laifi, amma sai dai ya yi ta sadaka, ya yi ta fitar ya bayar, amma dai saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko an gane?
Akwai guda ɗaya wanda aka rubuto da Ya ce yana son ko musulmin da yake rayuwa a ƙasashen da ba musulmi ba ya yi rashin lafiya ya buƙaci a sa masa jini, ko ya halatta ya karɓi jinin da wanda yake ba musulmi ba a sa masa?
Wani daban ko? To lalle to tunda shi jinin kasan abinci ne, yana canzawa daga lokaci-lokaci.
Ana iya a agaje shi inda in ba sa mishi zai mutu, in ba sa mishi ba zai mutu kam, sai a sa masa. Amma in ba zai mutu ba, to ba ruwan shi da jinin su. Daɗin musulunci sanin buƙatar mutum. Kaga mushe haramun ne qat'an, ko ba haka ba? To in yunwa zai kai ya kashe mutum, ya za a yi? Za a ci ko? Yawwa. Saboda haka ad-daruratu tubihu al-mahdhurati. Saboda haka in dai abun ya zama larura, ko kana Turai, ko kana America, kana Rasha, kana ina, to ana iya sa maka. Ana iya sa wanda ya buƙata, shi musulmin da ya buƙace shi, babu komai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.